A wani sabon yunƙuri na daƙile ta'annati ga tattalin arziki da kuma kare manoma daga kayayyakin gona na bugi, rundunar bayar da tsaro ga fararen hula, wato Civil Defense reshen jihar Zamfara, ta kama wani mutum mai shekaru 33 mai suna Mustapha Sani bisa zargin hannu wajen haɗawa da rarraba takin bugi. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, Mansur Muhammad Umar, ya bayyana cewar an kama wanda ake zargin ne ɗauke da buhuhuwan takin bugi da aka shirya domin rarrabawa ga 'yan kasuwa da manoma a sassan jihar. Ya ce an kwato jimillar buhuhuwa 550 na takin na bugi yayin gudanar da wannan aiki.
An kama shi a wajen Investment House a anguwar Dallatu a ranar 9 ga watan Mayu shekara ta 2026.
A cewar rundunar dai, bincike ya nuna cewa wanda ake zargi ya amsa mallakar takin tare da bayyana sunayen wasu mutane biyu da ake zargi da haɗa kai da shi, masu suna Alhaji Sabo Yusuf da Abdulrahman Ibrahim, wanda har yanzu ba su zo hannu ba. Rundunar ta kuma zargi mutanen da hannu wajen haɗa takin ba bisa ƙa'ida ba da kuma sanya masa tambarin bugi ta hanyar yin ƙage ga sunan kamfanin Aliyuma Fertilizer, wanda aka fi sani da Nagari.
Sun na haɗa kai wajen yin waɗannan baɗala, sarrafa taki ba a kan ƙa'ida ba, sayarwa da rarrabawa ba a kan ƙa'ida ba.
Sai dai rundunar ta jaddada cewar ba za ta lamunci aikata laifuka, damfara, yin ƙage ko ta'annati ga tattalin arziki ba, tana mai cewa duk wanda aka samu da laifi za a gurfanar da shi a gaban kotu domin fuskantar hukunci bisa tanadin doka. Bello Sani Maradun, labarun NTA.